Akai akai a samu a buɗe, wallahi muna ji muna gani mutanen cikin mota nan haka suka mutu ƙurmus. Haka muka dinga ganin kawai. In fact, da mota da aka samu aka cimma mutanen ciki da suka ƙone sai suka haɗu da jikin irin motocin nan. So a garin da aka samu aka sai irin ƙasa haka, tunda sai an sai guri aka biya, aka samu aka binne wasu, wasu kuma ina ji ba su bi ba, aka samu aka tafi da su asibiti. To ina ga kafin ma aje asibiti gaskiya suka rasu. Tausayi da tashin hankali ya kama ni, kusan ina ga in zo da mu yi kwana ɗaya a hanya, kwana ɗaya da yini, sai da muka kusan kwana 2 cikin dare na biyu muka shigo. Wannan abin ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Kana ciki, bawan Allah yana son bayan Allah suna son a buɗe a fito da su, amma babu hali. Haka muna ji muna gani suka mutu. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala, masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da wannan lokaci. Ni dai suna na Ummi Awal Lambata kamar yadda aka sani, kuma ta wani ɓangaren akan kira na da Ummi Special, har ma da Kano Ɗanbatta. To duk sunana ne.
To masha Allah.
Ni dai gaskiya na taso a Lagos, na yi primary school, secondary school da a Lagos, sannan na dawo Kano, na zo na yi karatu na mass comm. Ni na yi diploma ne akan mass communication, kuma har yanzu muna sa rai za mu iya koma karatu kowane lokaci zuwa yanzu, Allah ya so ya yarda. To alhamdulillah, na tsinci kaina a aikin jarida tun, wato idan ka yi mass comm akwai wani abu da ake kira service, wato sanin makamar aiki kenan, inda za ku je ku yi kusan a time ɗaya kenan, zan iya cewa wata 3. So tun da na je wannan service ɗin, gaskiya na zama ko da yake na ci gaba da aikin jarida, saboda gurin da na je kusan na yi abubuwa da dama. So daga nan dai ban ƙasa a gwiwa ba, na ci gaba dai da gudanar da yawancin aikin ita na jarida har kawo wannan lokaci.
To aikin jaridar sha'awa kika yi?
So gaskiya akwai yayana yana aikin jarida, kuma tun da ya fara aikin, ko kuma in ce ya karance ta, amma bai wani daɗe a cikin aikin ba ya barta. To tun da dai yayi wannan karatun na mass comm, ni ma dai na ji ina da sha'awar na yi karatun mass comm. Ban san zan tsinci kaina a aikin jarida ba sai da na je service na ga yadda ake gudanar da aikin, nake ganin cewar zai iya karɓa ta, har ma na yi a na ji ina da sha'awar na yi aikin jarida, kuma alhamdulillahi muna cikin aikin jarida har yanzu.
Na. A wace kafa kike gudanar da aikin jarida?
To alhamdulillah, a yanzu dai da nake maka magana ina aiki da Liberty Radio TV, amma na fara aikin jarida na yi a, zan iya cewa, Zamani TV wadda aka fi saninta da Dabo TV, sannan kuma na yi a Farin Wata, shi ma da dai ban daɗe ba, sannan kuma yanzu na tsinci kaina a Liberty. Aikin jarida aiki ne mai daɗi ƙwarai da gaske, kuma aiki ne da kana yin shi wanda kake yi wa suna jin daɗi, kai da kake kana jin daɗi, saboda aiki ne na saving rayukan mutane. Za mu iya cewa aiki ne kamar na likita, kamar kuma na ɗan sanda. Ta kowane ɓangare kana taimakon al'umma ta yadda daidai wato ƙarfinka. Za ka iya wucewa ka ga abubuwan da idan aka ce wani ya zo ya tsinci kanshi a ciki ba zai ji daɗi ba, amma a matsayinka na ɗan jarida za ka ga ka yi ƙoƙarin kauce wannan abin da fitina za ta iya haifarwa. Za ka iya zuwa ka ga wani yana cikin matsala, ko za a cutar da shi, ko kuma irin za a danne masa haƙƙinsa. Da zarar ka nuna cewar kai wane ne, za ka ga cewar wannan abin da aka yi shirin yi masa an samu sassauci a kan shi, ta inda za ka iya taimaka masa ka fitar da shi daga cikin wannan ƙangi da yake ciki. Ko kuma in ka ga mutum zai yi wani abu, duk da ɗan jarida yake shi mai taimako ne ta kowane ɓangare, zai taimaka, zai ga cewar ya yi duk abin da zai iya yi wa wanda suke tare da shi sun ji daɗi ta ɓangaren kulawa ko kuma nuna musu hanyar da za su yi abin da zai fitar da su. So aikin jarida gaskiya aiki mai daɗi ne, kuma har yanzu da nake yin shi ina jin daɗin sa, ina alfahari da shi, kuma ina da passion a cikin shi saboda ina yin shi ta kowane ɓangare. Kaga ina yin a TV kuma sannan ina yi a rediyo. So ko ina ni ina taɓawa ƙwarai da gaske.
Wani ƙalubale kika fuskanta a wannan aiki na jarida?
To gaskiya aiki abin da na fuskanta a ƙalubalen jarida abu ne zai ya ƙara mini wani ƙwarin gwiwa akan in yi aikin, saboda duk abin da ka ga ya same ka to wani abu ne da zai sa ka zama wani nagari, ko kuma ka ita kanta rayuwar ma tafiya take da ƙalubale. Idan aka ce babu challenge a cikin rayuwanka, so gaskiya abubuwanka ba lallai ba ne su tafi yadda ya kamata. Abin da na samu ƙalubale a aikin jarida, gaskiya na fara aikin jarida na yi tunanin cewar aiki ne da zaka dinga yin shi da mutane, ka yi da wannan, ka yi da wannan. To a lokacin da na fara yin shi na samu challenge da mutane ƙwarai da gaske, tunda abu ne kullum koyon sa kake ƙara, sai ka zama kana updating kanka. Idan aka ce baka ƙarawa kanka ilimi, to gaskiya za a barka a baya, ba komai ka sani ba. So wani lokacin ka ga Kana son ka yi abin, sai ka ga kuma ka gagara yin shi, kuma wani a samu a nuna maka yadda za ka yi abin sai ya zama kuma an ɗan samu matsala. So zan iya cewa ƙalubalen da na samu ƙwarai da gaske, akwai lokacin da na je abin da seminar ne ma. So da na je seminar ɗin nan, ina ga ban tafi da ID card ɗina ba. To kuma gaskiya ina son na shiga wannan, saboda ka san shi aikin jarida kana son ka dinga zuwa ƙara wato seminar, a dan baku orientation, ka ƙara sani.
Ƙara sani.
Shi ma wannan certificate ɗin yana daga cikin wani abu da zaka yi alfahari da kai. So sai muka samu matsala wanda ba mu tafi da ID card ɗin nan ba, shiga wurin sai ba mu matsala, kuma sannan ba a nan ba ne, na tafi wani gari.
Gaskiya ne.
So abin da zan nuna kaina ne yar jarida ce ya gagara. So sai na samu wannan challenge ɗin, raina ya ɓaci ƙwarai da gaske, saboda ba zan zo kawai in ce ni yar jarida bace ba, in ce zan shiga guri eh kuma sannan a ce wani ba ita bace ba.
Kuma ba ita ba ce.
So abin ya bata min rai, na koma gefe haka dai na shiru. To Allah da ikon shi, da haka tafi break, sai na samu irin wanda na sani, yan uwa ma'aikata, har ma akwai wani ogana a gurin.
Na. Na.
Sai ta ce, "A'a Ummi, kin zo?" A ce na ce na zo. Ya ce, "Aka yi baki shigo ba?" Sai na gaya masa cewar ai ga abubuwan da ya faru, kuma kamar ba su yarda da ni ba. Ni kuma sai na ga cewar ba zan iya zuwa ina wani roƙo ba, saboda ni dai na san ba zan je yi ƙarya ba. So nan take har ma akwai program ina na TV, ya ɗauko ya nuna musu, ya ce gaskiya ba ta, ina ga ta samu matsala, ba ta zo da shi ba, amma a yi mata afuwa ta samu shiga. So sai da ɗan jima raina ya ɗan soso, sai na ce ni ba zan ma shiga ba, na fasa tun da haka abin yake.
Na.
Sai ta ce, "A'a, ba matsala, da ki sani ma kin nuna musu wani aikin ki ko wani abu, ina ga za su iya bari, ke ma kuma baki wani tunani ba." So wani abin ya taba ni ƙwarai da gaske, sai na ji cewar ya za a ka zama haka. Na biyu kuma akwai abin da nake son na ga na yi a lokacin, to sai ya gagare ni yin sa duk a aikin jaridan. So na kai ga kusan tsawon wata 3 ina ganin ƙoƙarin ne wani abin, sai na ga ashe aikin jarida ma is not easy. Kana ganin kamar yanzu zaka ga wani yana cewa in ka kula da social media kusan kowa ya zama dan jarida, amma in dai aikin zaka yi yanda ya kamata ka yi aikin, to it's not easy.
Gaskiya ne. Samu ethics.
It's not easy, kowa ba zai iya yin shi ba, saboda akwai abubuwan da dole sai ya zamto kana da yin shi.
Gaskiya ne.
Hausa na, saboda ni na taso ban wani zaman arewa sosai ba, so Hausa na sai bani matsala, abin da sai ya bani ya ɗauka min lokaci kafin na iya shi.
Na gane.
Sai da tabbatar cewa aikin jarida is not easy. Daga lokacin da tabbatar cewa ya zama min challenge, kuma har kullum ina faɗa idan tana ce a lokacin da zan koyi wani abin fa na sha wahala, amma lokaci yanzu ya zama labari ƙwarai da gaske.
Komai ya wuce. To waɗanne nasarori Ummi ta cimma a aikin jarida?
Ah, alhamdulillah, alhamdulillah, babu abin da zan ce sai yi wa Allah godiya, saboda akwai nasara ƙwarai da gaske. Ita aikin jarida kamar a ce mukami ne Allah ya baka. Idan ka ce mukami, kamar wani mulki ne kake yi da shi, ta inda hanyar zaka san wannan, wannan ya san ka, kana da alfarma. Zaka iya zuwa wuri ma ka zo wucewa ka ga cewar kawai ka ce wane ne, an masa alfarma an shiga da shi. Akwai kyauta kuma da aka yi min dalilin aikin jarida. Wannan yana daga cikin nasarori da na samu a cikin aikin jarida wanda ba zan manta da ita ba.
Wace kyauta ce wannan?
Wannan kyauta ba sai na faɗe ta a dakunan ba, ni aka yi wa ko.
To ai Ummi, ya kamata mutane su san wanda irin kyauta ce wannan.
Eh to, a gaskiya dalilin aikin jarida aka yi mini kyauta babba mai kyau mai daɗi, kuma alhamdulillah da ji daɗinta. An bani umara a aikin jarida, to amma ba amfani da ita ba, ni ma sai na ba da ita.
Na.
Alhamdulillah, wannan nasara ce babba.
Dukkan abin da mutum yake yi yana da wani buri da yake so ya cimmawa. Ummi, a aikin jarida wanne buri kike so ki cimmawa?
Eh to, aikin jarida ina da buri zama sosai wadda za a santa a duniya, a dinga cewa wannan 'yar jarida ce, Ummi ce, wannan 'yar jarida ce, wada cikin gida ko kuma waje.
Na. Na.
To idan Allah ya kai mu wannan matsayin muna so mu je, kuma kullum shine addu'ar mu, shine fatan mu, ba mu zauna guri ɗaya ba.
Na.
To muna addu'a akan hakan, da abin da Allah ya daidai ne.
A aikin jarida babu abin da ba a gani wanda yake na zahiri ne, ba ƙanzon kurege ba.
Na.
Akwai abubuwa da suke na tashin hankali da suke sa mutane su zub da hawaye.
Haka.
Kin taɓa cin karo da shi?
Eh, gaskiya na taɓa cin karo da shi. Akwai wani abin da hanya ina wucewa na yi tafiya. To abin da ya faru kusan zan iya ce hatsarin mota ne ya faru ƙasashen, wato zan iya cewa yare ne da na je. Akwai wata mota da ina ganin kusan ma an ce idan ta faɗi ko kuma aka yi accident da ita tana kama da wuta. Motar nan da ta aka yi accident da ita, sai ƙofar mota ta rufe. Aka yi a samu a buɗe, wallahi muna ji muna gani mutanen cikin motar nan haka suka mutu ƙurmus. Haka muka dinga ganin kawai. In fact da mota da aka samu aka cimma mutanen ciki da suka ƙone sai suka haɗu da jikin irin motocin nan. So a garin da aka samu aka sai irin ƙasa haka, tunda sai an sai guri aka biya, aka samu aka binne wasu.
Wasu kuma ina ji ba su su biyu ba aka samu aka tafi da su asibiti. To ina ga kafin ma aje asibiti gaskiya suka rasu. So kusan wannan abun na so na yi report sosai akan shi, amma tausayi da tashin hankali ya kama ni. Kusan ina ga in zo da mu yi kwana ɗaya a hanya, kwana ɗaya da yini, sai da muka kusan kwana 2 cikin dare na biyu muka shigo. Amma a haka dai daga baya na je na samu direban da ɗan yi hira da shi da wasu da muke ɗaya motar da su, su ma na samu na ji daga gare su. Wannan abin ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Kana ciki bawan Allah yana son a bayan Allah suna son a buɗe a fito da su, amma babu hali. Haka muna ji muna gani suka mutu, aka sai ƙasa aka binne su a gurin. Wasu ma ba a gane su ba, sai kusan dai inda ake zuwa ake ɗauka wato sunaye aka duba aka gani aka san cewar da ina suke. So akwai tashin hankali ƙwarai a irin wannan abubuwa, ta inda za ka dinga gani kaga ka taimaka al'umma, ka ji ma me ya faru. Dan a cikin interview da na yi da shi direban yake cewa su da mun wannan mota kusan in ce ba su kera ta an samu matsala, kusan kera ta da ta faɗi ko an yi accident da ita sai ta rufe kanta, sannan kuma sai kaga ta kama da wuta, ita ƙoƙarin abin dai babu daɗi ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Kin taɓa cin karo da ƙalubalen da ya sa kika ji ina ma ki bar aikin?
Eh, gaskiya wani lokacin challenge ɗin aikin daga jiya ce zaka ga ka je yin ko kuma ka an gayyace ka program, ka tsaya iya tsayawa, rana na dukan ka, babu abinci, babu ruwa, lumfashinka na neman fita. Sai ka ji a matsayinka na mace wannan aikin anya ba na maza ba ne ba, zan iya ɗorewa a ce ka yi haye, ka yi aure, ka haihu, ka yi iyali, da wanne zaka je zaka dawo ka gaji kai wani abin. Sai in ga kamar cewa wani lokacin aikin nan zan iya barin shi saboda akwai challenge a cikin shi. Sannan kuma kai kanka jikinka a matsayinka na mace sai kaga kamar ya fi ƙarfin a ce ka yi shi. Amma aiki ne idan ka yi shi kana jin daɗi kamar yadda na faɗa a baya, amma challenge ɗin shi ka je ɗaukar report ka tadda irin hayaniya ko kowa kana son ka ga mutum kana so ka yi mai interview da shi ya gagare ka. Sai ka ga da ni namiji ne da yanzu na riga na wuce na ji na yi abin da nake so, ka samu abin da kake da buƙata. Amma a matsayinka na mace akwai wurin da zaka ga cewa ya fi ƙarfin ka kai wannan shiga wannan taron mutanen ka ce ka shiga ka je. So kana kallon abin da kake so ka yi amma yana neman gagara ka a matsayinka na ya mace kuma musulma kuma a ƙasar Hausa. So wani abubuwan sai in ji kamar zan iya, amma fa ba zan iya daina ba. Aikin jarida yana da a cikin jikina, ya zama ruwan jikina.
Na.
In Allah ya yarda.
Ummi Ɗanbatta tana da aure?
Ummi Ɗanbatta tana jiran lokaci.
Ta taɓa aure ko kuwa bata taɓa?
Bata taɓa ba.
Akwai tsayayye?
Muna jiran lokaci.
To Allah ya tabbatar da an nagari wanda zai zamo silar farin ciki.
Ai dai su ba.
Abubuwa da yawa yanzu suna faruwa, kowa ya zama ɗan jarida. Ya kike tsintar kanki in kika ga irin yadda kowa yake so sai ya yaɗa labarai?
Kamar yadda ka faɗa, kowane ɓangare a aikin jarida ana kiran shi balancing. Abin babu daɗi, yana ɓata min rai ƙwarai sosai, saboda ka gani idan ka shiga kamar irin kafar sada zumuntan nan aka ce a Facebook su wasu abubuwan, za ka ga kawai mutum ne zai zauna a ɗaki bai bi ka'idar rubutun ba, bai tabbatar da sahihancin labaran ba. Za ka ga kawai ya zo ya yada, kuma abu ne da kawai in ka faɗe shi a social media kafin kai ka zo ka tabbatar sahihancin labarin shi ya riga ya ɗora. Sai ka ga kusan nasin aka fi saurara aka fi ji kafin ka samu a ji, ko kuma zaka ga duk kusan awa ana fitar da labarai, kafin a kai wannan awa gudan a samu wata kafar yada wato ta rediyo ta fitar da nata, sai ka ga nasu ya riga ya je fast fast. Wannan abin yana bani haushi, kuma ina kira da al'umma dan Allah dan Annabi a dinga yin haƙuri, kowa ya zauna a matsayinsa, kowanne da aikinsa, kuma kowanne da kake ganin shi yana aikin jarida wallahi ba kawai ɗaki ya shiga ya rufe kanshi ba, ya fito da safe ya ce ni ɗan jarida ne, I can do it. Kawai abu ne na rubutu, ni ma kuma zan iya wannan rubuta, ko kuma abu ne na karantawa zan iya karanta. Idan ka duba wannan kafa ta TikTok zaka ga yara ne kawai mata sun zo da mazan ma sun kafa kawai abu, sun zo kawai suna faɗin abin da ba shi ne ba. Kai idan ka zo ka kawo naka cikakken labarin ko kuma wanda sahihancinsa, sai ka ga kusan kamar ba za a yarda da kai ba, saboda me? Kai ba abin da mutane suke so kake faɗa musu ba. Shi aikin jarida aiki ne da zaka yi shi ko a siyasance ba za ka zama cewar ina da wannan aƙida ba, za ka zama neutral ne. Wata in kana da wata aƙida ka bata a cikin zuciyarka, amma me aiki fa sai ka yi shi da gaskiya da riƙon amana. Amanar al'umma ne a hannunka, kuma ka zo ka sa son ranka a ciki, da ba aikin kake yi ba. To kusan abin da ake a social media son rai ake yi. Kawai ni ina da wani da nake da son shi a zuciyata, kawai zan zo in yi rubutu. Kawai zaka ga cewar sun zo sun yi wani abin. To don Allah da Annabi a dinga yin haƙuri, Ba a hana kowa ya yi ra'ayin kansa ba, amma idan aka zo ta maganar gaskiya a faɗi gaskiya. Aikin jarida aiki ne na gaskiya, na riƙon amana, na kuma ka kare haƙƙin al'umma, saboda kai ma haƙƙi ne akan ka. Kusan zaka ji a ce iyayenmu da kakanninmu da muka sani da suka ɗauki rediyo, abin da za su ɗauke shi na gaskiya, za su ce a rediyo na ji an faɗi kaza, an faɗi kaza. Sun tabbatar duk abin da ya fita a rediyo ba a raba ɗayan biyu, gaskiya ce guda ɗaya aka faɗe ta. So yanzu ka ji gaba ɗaya gari, kusan zan iya cewa satin da ya gabata ma akwai labaran da ya yaɗa a garin nan wanda ban ji daɗin shi daga baya ba da na zo na bibiyi labarin. Abin da ya yawo a gari kusan ba hakan ba ne ba. Zan iya cewa akwai wata shari'a da aka siyo a yanke, kuma kafin a zaman shari'an ma har sun zo sun faɗi wai an yanke hukunci, wane ma an sauke shi, an zo an faɗi wai ana ta an be shi tara. So irin wannan abubuwa ba daidai ba ne ba, yana haifar da fitina, yana haifar da tashin hankali, kuma ba inda za a so a ce dalilin wannan aiki an samu tashin hankali. So don Allah da Annabi a dinga yin haƙuri, a dinga bin labarai, sannan kuma a fitar da sahihancin gaskiyarsa.
Wani saƙo kike da shi a ƙarshe?
Na al'umma, musamman ga samarinmu da 'yan mata, a dinga kula da labari kan a fitar da shi. Rayuwar nan babu abin da zaka so a cika ta da hankali da fitina ta hanyar yada abin da ba gaskiya ba ne ba. Duk abin da aka ce ba akan gaskiya ba ne ba, to zai iya haifar da fitina. To duk abin da za ku yi, ku tabbatar da cewa idan kun san wani da yake aiki a wato kafar rediyo ko kuma kowane ɓangare da kasancewa yana wannan harka da zai jiyo, ka tambaye shi kafin ka fitar da shi saboda saving al'umma. Kuma sannan akwai abin da yake cimin tuwo a ƙwarya na wato samari da 'yan mata, ko kuma zan iya cewa wani ma zaka ga yana da iyali, ana abubuwan da bai kamata ba. Dan Allah dan Annabi mu tsaya a matsayin mu na musulmai, Hausawa, Hausa Fulani, masu riko da addini da kuma bin gaskiya da shi addinin mai ya koyar da mu. Allah Ubangiji ya zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya kuma kawo mana sauƙi a wannan rayuwa da muke cikin shi. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi.